Muna gargaɗin duniya za ta ga wani sabon babi na abin da bata taɓa ganin irinsa ba idan har aka mana farmakin da ake shirin farmakan mu. Majalisar Tsaron Ƙasar Iran ta tabbatar da cewa tana da ikon kare kanta a koda wani lokaci, sannan ba ta yi wa kanta iyaka wajen kayan farmaki da za ta yi amfani da su ba idan har wata ƙasa ta yi gigin kai mata farmaki. Wannan sanarwa da alama sanarwa ce mai tsauri ƙwarai da gaske da kuma tsaurara matsayin Iran ɗin a fagen tsaro da ɓangaren siyasa na gida da na ƙasashen waje. Ta bayyana cewa ba wai kawai za ta mai da martani bayan kammala hari da aka yi ba ne, har ma za ta ɗauki matakan rigakafi idan har ta ga alamomin barazanan yana ƙara tunkarowa, ba sai ta jira an farmake ta ba. Alamomi da take gani tana jira su gama kammala ne kafin mai da martani. Wannan yana nuna cewa Iran tana ƙara ƙarfi wajen kare kanta. Waɗannan alamomi ne da ke nuna cewa Iran tana da ƙarfi wajen kare kanta kuma tana gargaɗi domin wasu al'amura suna ta tasowa wanda bata fahimta ba. Wannan yana nuna cewa Iran tana ƙara ƙarfi wajen ƙoƙarin kare kanta, musamman daidai lokacin da yanayi yake ƙara sauyawa. Haka zalika, sanarwar tana nuni da cewa Iran tana neman gina tsarin tsaronta wanda ba wai kawai martani ba ne, har ma da tsinkaye wanda take tunanin al'amura idan suka tunkaro ba lallai sai an kai mata farmakin ba, za ta mayar idan har ta tabbatar da cewa al'amura sun kammala, domin hana wata barazana da zai kai ga matakin farmakar tata. Wannan yana iya ƙara tayar da hankali a ɓangarori da dama a ɓangaren maƙwabta da kuma ƙasashe da ke kallon Iran a matsayin barazana, ciki har da Amurka da kuma ƙasar mamaya da wasu ƙasashen Larabawa da ke a yankin. A taƙaice dai, wannan mataki yana nuna cewa Iran a shirye take ta mai da martani nan da nan ba tare da jinkirtawa ba, har ma tana nufin kai wani gagarumin farmaki idan har ta ga alamar lalle an shirya kai mata, ba za ta jira sai an kawo kafin ta mayar ba. Wannan kuma yana iya ƙara ƙarfin garkuwa ta ɓangaren tsaro na ƙasar da Iran take jaddadawa, amma kuma yana iya ƙara fargaba a cikin zukatan mutane da ke a ɓangarorin yankin waɗanda ba sa jituwa da ƙasar. Idan har an ɗauki wannan a matsayin barazana ga maƙwabta, to wannan al'amari zai zama na cewa su wannan maƙwabta za su shiga taitayinsu, kamar yadda Said Ayatullahi Alkamna'i yake faɗa da kuma majalisu na tsaron Iran. Yan uwa, yaya kuke ganin waɗannan martani da kuma al'amura da Iran ta faɗa, duk da cewa an san cewa Iran ɗin ba ta kai farmaki sai an kawo mata? To amma a wannan karan ga wani sabon salo da yake shirin sauyawa. To shin me Iran take nufi da wannan al'amura? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma share, like da comment. Wannan rahoto na zuwa daga Hausa Global News.